إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, sanarwa ce ga al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman mutanen garin Kumasi, cewa muna da gagarumar lakca, muhadara da za mu gabatar a wani gidan rediyo mai suna Alpha Radio. Wani gidan rediyo mai suna Alpha Radio, ƙarfe 9 daidai na dare a nan Kumasi. Ƙarfe 9 na dare a nan Kumasi, wanda zai zama ƙarfe 10 a Najeriya, agogon Najeriya da Nijar ƙarfe 10, amma a nan Kumasi zai zama ƙarfe 9. A wannan sanarwar kenan. Abu na biyu shine ina da shawara ga mabiya addinin Tijjaniya, wannan addini wanda bai da alaƙa da addininmu na musulunci ta kusa ko ta nesa. Da ka ji aƙidunsu aka karanta maka ɗaya biyu, aka ce ga aƙidun da shehunnan suka assasa ɗariƙar a kai, za ka gane cewa wannan ba ɗariƙa ya kamata a kira ta ba, addini ne mai zaman kansa wanda ya yi hannun riga da addinin musulunci, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa, har a tashi ƙiyama ba za su taɓa haɗa layi ba. Addinin musulunci ba zai taɓa haɗa hanya da ɗariƙar Tijjaniya ba, ɗariƙar Tijjaniya ba za ta taɓa jituwa da addinin musulunci ba. Saboda in ka kalli addinin musulunci, ka karanta Ƙur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka zo ka duba ɗariƙar Tijjaniya, ka duba abin da shehunanta suka rubuta, abin da aka gina ɗariƙar a kai, to a nan za ka gane cewa har a tashi ƙiyama fa addinan nan guda biyu ba za su taɓa samun jituwa ko haɗin kai ba. Ba za a taɓa haɗuwa tsakanin addinin Tijjaniya da addinin musulunci ba. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Wani abu na hango, to shine nake so in bawa mabiya addinin Tijjaniya shawara. An ce kuma gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Idan kuna so wannan yaron da kuka aiko Ghana, ɗan kuka mai jawo uwatar jifa, yanzu ya jawo wa Tijjaniya bala'i. Za mu sako ta a gaba mai mata abin da ba mai taɓa wa Tijjaniya ba, kuma a sanadiyar ɗan kuka. ‘Yan Tijjaniya, idan kuna so ɗan kuka, wannan yaron da kuka aiko nan garin Kumasi ya zo ƙasar Ghana a waɗannan kwanaki da suka gabata, ku ‘yan Tijjaniya na Kumasi, ku ‘yan Tijjaniya na Accra, ku ‘yan Tijjaniya na Najeriya, ku ‘yan Tijjaniya na Senegal, ku ‘yan Tijjaniya na Morocco, ku ‘yan Tijjaniya na duniya duka, idan kuna son wannan yaron ya zama gwarzo a wannan tafiya taku ta Tijjaniya, kuma ya cimma muku wannan buri naku na ya ɗaga muku addinin Tijjaniya, ya haska shi ga duniya, ya yi muku tallan addinin Tijjaniya a duniya, idan kuna son wannan manufa ta tabbata, to na rantse muku da Allah ba za ta taɓa tabbata ba sai idan kun aiko yaron nan ya zauna da ni. Kun ganni nan? Kun ganni nan? Idan kuka gamsar da yaron, kuka aiko shi, kuka ƙarfafe shi, kuka ce ya dage, ya tsaya, kar ya firgita, kar ya tsorata, ya zo ya zauna da Baffa Hotoro, na rantse muku da Allah, in ya daina wannan guje-gujen, ya daina guduna, ya daina tsorona, kuka aiko shi ya zo ya zauna da ni.
To wallahi jama'a, wannan ita ce hanya guda ɗaya da 'yan Tijjaniya za su iya tabbatarwa da duniya cewa suna da wani yaro wanda zai musu tallan ɗariƙar Tijjaniya. Amma matuƙar yaron har yanzu yana tsoro na, matuƙar wannan yaron har yanzu yana tsoron haɗuwa da ni, matuƙar yaron nan ina bin sa lungu da saƙo, yau karo na biyu kenan, shekara 2 da suka wuce haka abin nan ya faru, wannan shekarar ma ya ƙara maimaituwa. Nan ƙasar Ghana yaron nan ya shigo, muka biyo shi da tarin littattafai, aka zo aka yi ta fama, aka ce ya tafi Akara, kafin ka ce kwabo aka ce ya koma Bauchi. To a wannan shekarar ma an kuma maimaitawa. Yanzu ga mu a garin Kumasi, an ce wannan yaron ya riga ya tattara kayansa ya yi gaba. Jama'a, menene abun wahala ne? Menene ya mai da haɗuwar mu da wannan yaron ta yi wahala haka? Shekara da shekaru ana ta fama ana gudu. Abin da za ku yi, 'yan Tijjaniya, in kuna so ku gamsar da duniya cewa lallai kun raini jajirtaccen yaro wanda zai iya tallata ɗariƙar Tijjaniya, to shine ku wato umarce shi, ku umarce shi, ku ce je ka zauna da Baffa Hotoro. Kun gane jama'a? A matsayina na ɗan ƙaramin almajiri, a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri wanda ba kowan komai ba a cikin wato fahimtar Ƙur'ani da Sunna, a yanda nake ɗin nan ɗan ƙaramin almajiri, in dai wannan yaron naku bai daina tsoro na ba, in dai ya kasa amsa tayin zaman muƙabala, kun ga jama'a, idan kuɗin jirgi ne ba ku da shi daga Najeriya zuwa nan, a bashi kuɗin jirgi a ɗauko shi daga Bauchi a kawo shi Kumasi, ni kuma in zauna in jira shi har ranar da zai iso, wallahi tallahi ni a shirye nake, wallahi tallahi ni a shirye nake. A aiko da passport ɗinsa yanzu ɗin nan, zan aika in sa a yanka masa ticket ɗin jirgi yanzu yanzu. Ni zan sai ticket ɗin jirgi, ni na yi alkawari a kaina. A bani passport ɗinsa. Ku 'yan Tijjaniya na Kumasi, ku nemo passport ɗin yaron nan. Daga Bauchi za a ɗauko shi Abuja, daga Abuja Accra, daga Accra a jirgi ya ɗauko shi ya kawo mana shi Kumasi. Ga goron gayyata, idan 'yan Tijjaniya a shirye suke su gamsar da duniya cewa suna da ‘ya'yansu da suka raina cikin addinin Tijjaniya wanda za su iya tallan addinin Tijjaniya, to ku amsa gayyata, ku karɓi wannan goron gayyata, ku turo mana wannan yara, ku turo shi. Hanya ɗaya ce kuke da ita, wallahi ba ku da mafita. Wallahi da na san kuna da wata mafitar da na gaya muku, amma wallahi ina gaya muku nasiha tsakani da Allah, wallahi ba za ku iya gamsar da duniya ba matuƙar yaron nan yana tsoron zama da ni, matuƙar duk inda na shiga yaron nan gudu yake. In dai ba ku azo ƙeyar yaron nan kun tuso shi a gaba, kun kawo shi ya zauna, duniya ta ganni ni da shi, ya faɗi abubuwan da yake faɗa, ya ce Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min Alqur'ani, ya ce babu. Shehu Tijjani kuma sai da ya faɗa a wuri uku, sau uku, shafi na 59, shafi na 62, shafi na 73. A kowanne gurbi Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min Alqur'ani. Ba lafazin afdalu yake magana ba? To gashi nan a gurbi uku cikin Jawahirul Ma'ani. Idan yaron yana magana kan Jawahirul Ma'ani, wallahi ina ganewa cewa kwata-kwata littafin ma bai san shi ba. Ba fa da wasa nake ba, na rantse muku da Allah. In duk wanda ya san Jawahirul Ma'ani in yayi magana, wallahi na san ya san shi. Saboda yau sama da shekara 15 ban san iya adadin Jawahirul Ma'ani da na saya ya mutu ba ko ya ɓata, ban san iya adadin su ba. Da haka in ka san littafin da ka yi magana, ni na san ka sani, ko ɗan Tijjaniya ne kai ko ba ɗan Tijjaniya ba, in ka san Jawahirul Ma'ani da ka yi magana kan littafin, na san ka taɓa karantawa. To yanzu abin da za ku yi, ku gamsar da duniya, ga goron gayyata 'yan Tijjaniya, ku aiko wannan yaro ɗan kuka, ku aiko shi mu zo mu zauna Duk inda ya ga dama, in a gidan rediyo za a zauna, Alfa Rediyo, abin da za a biya mu za mu biya. Idan a masallaci za a zauna, duk inda kuka ga dama a nan ƙasar Ghana. Dama mutanen Ghana an san su mutane ne masu zaman lafiya, su ba sa buƙatar ma a tsaya ana wani sai an kawo 'yan sanda abin nan mota biyar ko shida. Mutanen Ghana dama mutane ne wato masu zaman lafiya, an san su, ba a san su da hayaniya ba, a san su da shirme ba. Da kan dai a nan Ghana ne ma ba ma buƙatar komai, kawai yaron muke buƙata. In kun amsa wannan shawarar tawa, kuka amsa wannan goron gayyatar tawa, to ga lambar waya na 090 61 38 16 43. Wannan ita ce lambar wayar. Kawai ku kira mu ku ce kun amsa wannan goron gayyata, to duniya za ta gamsu cewa lallai ɗariƙar Tijjaniya ta yi ɗamara, ta shirya gamsar da duniya cewa tana da 'ya'yan da ta haifa waɗanda za su iya kare ta. Kun gane jama'a? Amma idan kuka kasa, idan ba ku sa yaron nan ya amsa zama da ni ba, to wallahi duniya ba za ta taɓa yadda ba. Wallahi duk abin da yaron zai je yayi a falansa na ƙarya da zai yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ko ƙarya da zai yi wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ko ƙaryar da zai yi wa Ibn Hajar, ko ƙaryar da zai yi wa duk wani malami a falansa kusa da matarsa. Ina ba da muna fahimta, wannan duniya ba za ta taɓa gamsuwa ba. In kuna so ku gamsar da jama'a, ku aiko yaron nan ya zo ya gaya mana ina ne Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce akwai salatin da tafi salatul Ibrahimiyya cikin sifatu salati. Ku aiko shi ya zo ya ɗauki littafin a gabanmu ya buɗe ya karanta. Mu dai mun karanta, mun tabbatar da abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya faɗa cikin littafin shine abin da Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, cewa wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wa sallam a ashabahu al-kayfiyyah al-madhkura bi annaha al-afdalu al-ashraf, لأنه صلى الله عليه وسلم لا يختار لنفسه ولهم إلا الأشرف الأخير. Ina fata muna fahimta. Mu maganar da muka karanta ta Albani, Albani ya ce duk duniya ba salatin da ya kai salatul Ibrahimiyya. Ƙarya ne, babu cikin sifatu salatin nabi na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, babu inda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce akwai wani salati da ya kai salatul Ibrahimiyya bare ya fi shi. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a juz'i na 11, a juz'i na 11, shafi na 399, shafi na 399, shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa yayi ƙarya ne, babu inda Ƙur'ani, babu inda wani zikiri ya fi Ƙur'ani. Haka abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan. Babu wani zikiri da ya kai Ƙur'ani lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah ya ce anna qira'atal Qur'ani afdalu min mujarradi dhikri bi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ka Ibn Taymiyyah ya ce wa ijma'ul ummati wala i'tibara biman yukhalifu dhalika min jihati al-ubbadi. Yace kai wannan shine ijma'i na al'ummar musulmi, duk wanda ya saba wannan ka'idar ma ba a kallon sa, ba a lura da shi. Waɗannan su ne maganganun Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wannan ita ce maganar Ibn Taymiyyah, ga kuma lafazin afdalu cikin Jawahirul Ma'ani. Bari in nuna, shikenan sai in kashe. Iya shawarar da nake so in baku kenan, kuma na baku. Allahumma fashhad anni qad ballagtu. Na riga na isar muku yan Tijaniya, wala za ku ta wahalar da kanku, ba za a taɓa gamsuwa ba in dai wannan yaron naku shine jarumin ciki kuma yana tsoro na. Jama'a ba za su taɓa gamsuwa cewa wai kun yi ɗamarar kare addinin Tijjaniya ba, ba ku shirya ba har yanzu. In dai kuna da wanda yake tsoron zama da mu, to wallahi ba ku shirya gamsar da al'umma ba. Ba ta yanda za a yi jama'a su gamsu in ba sun ga kun aiko wani zakakuri da kuke ganin kuna da shi a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya, ku aiko shi mu zo mu zauna. Wannan yaron ku san yadda za ku yi masa. In ma wani abu za ku bashi ya sha, ko tunda yana tunanin da cikin hankalinsa ba zai yadda ya zauna da mu ba, to ku bashi wani abu ya sha mana hankalinsa ya gushe, ku aiko shi. Ko da a make ne ya zo.
In ya zauna da mu muka ya buɗe, ya ɗauko littattafan da yake faɗa, ya ɗauko Majmu'ul Fatawa ɗin da yake nunawa, ya ɗauko Fatahul Barin, ya ɗauko Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya ɗauko abin nan ɗin, dukkan littattafan da yake magana na Ibn al-Qayyim, littattafan Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, Sheikh Nasiruddin al-Albani, Fathul Bari, duk wani littafi da yake ɗaukowa ya karanta a falansa kusa da matarsa, ya zo mana mu zauna da shi ya karanta. Ina ba da muna fahimta, yan uwa. Da haka ga gurbi na farko, shafi na 59. Ali Harazimi, babban almajirin Shehu Tijjani, in ji Rigirigi, ko ba gaba Rigirigi ya ce babban almajirin Shehu Tijjani, ya ce Ali Harazimi, Muhammad Tayyib Sufyani, wane ne da wane ne. To Ali Harazimi shine number one. Ku je ku tambayi Rigirigi in ba ku yadda ba. Ali Harazimi ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu hal khabaru sayyidil wujudi ba'da mautihi ka hayatihi sawa. Ali Harazimi ya je tambayi Shehu Tijjani, wai yanda ake ciro hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciro a rawaito maganar manzon Allah yana raye, yanzu bayan wafatin manzon Allah ma wannan ƙofar tana buɗe? Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya amsa bima nasuhu, yake cewa al'amrul am alladhi kana ya'tihi amman lil ummati tuya bisatu dhalika ba'da mautihi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce abu biyu ne: akwai lamari gamamme da yake zuwa ga al'umma baki ɗaya, to wannan shine aka rufe ƙofarsa bayan manzon Allah ya bar duniya, babu wani wahayi da zai zo ya shafi al'umma gaba ɗaya. Amma akwai keɓantaccen wahayi har yanzu ana yi. Wa baqiya al'amrul khas alladhi kana yulqihi lil khas, fa inna dhalika fi hayatihi wa ba'da mamatihi da'iman la yanqati. Yace amma akwai wani wahayi da manzo Allah yake wa mutane a keɓance, to wannan har a tashi kiyama wahayin yana buɗe bai yanke ba. Sai ya ce me? Sai ya ce wa inna salatal fatih lima ughliqa afdalu min jami'i wujuhil a'mali wal ibadati wa jami'i wujuhil birri alal umumi wal itlaqi. Kun ji abin da na karanta? Yace wa inna salatal fatih lima ughliqa afdalu, afdalu, afdalu min jami'i wujuhil a'mali. Ga lafazin afdalu, shafi na 59. Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi lima ughliqa afdalu min jami'i wujuhil a'mali wal ibadati. To mu je shafi na 62. Shafi na 62 kuma ya ce wa haddasani Ali Harazimi, dai har yanzu bai daddara ba, yana rawaitowa daga Shehu Tijjani. Ya ce wa haddasani shaykhuna radiyallahu anhu qala li Rasulullah. Wai Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya ce mun, kun san Shehu Tijjani a matsayin sahabi yake a wajen su. Manzon Allah ya ce mun ma salla alayya ahadun bi afdala min salatil fatih lima ughliqa. Ali Harazimi ya ce Shehu Tijjani ya ce mun ba wanda ya taɓa min salati da salatin da ya kai salatil fatihi lima ughliqa. Kun ga ina yaron ya samo cewa salatul fatih ta wuce salatul Ibrahimiyya fiyau? A ina ya samo wannan? A ina ya samo? Ya ce ta wuce ta fiyau, ta wuce ta. A ina ya samu? Gashi nan, gashi nan a Jawahirul abin nan, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi, cewa ma salla alayya ahadun bi afdala min salatil fatih. Kaji afdala? To mu je shafi na 73, shi ma ga wata afdalan nan. Na ma Shehu Tijani ya ce wa sahibul martabati rabi'a as-salatu ala nabiy sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi afdalu min al-qur'ani. Ba waje uku ba kenan? Ga su. Ibn Taymiyya ya ce akwai wani zikiri da ya fi alƙur'ani? Ƙarya ne, Ibn Taymiyya bai faɗa ba. Inda yaron ya ce a duba, bari mu duba juz'i na 11, shafi na 399. Ibn Taymiyya ya ce anna qira'atal qur'ani, Ibn Taymiyya ya ce karatun alqur'ani Afdalu min mujarradi dhikri bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce karanta Alqur'ani ya fi duk wani zikiri da manzon Allah ya zo da shi. Qur'ani shine zikiri mafi girma da manzon Allah ya zo da shi. Da haka duk abin da za a rawaito na zikiri yana bayan Qur'ani. Qur'ani afdalu, in ji wa? In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wa ijma'ul ummati. Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine ijma'i na al'umma. Ya ce wala i'tibara biman yukhalifu zalika min juhalil ubadi. Ba a la'akari da jahilai irin su Shehu Tijjani wanda suke saba wa wannan ijma'i na al'umma. Ijma'in al'ummar musulmi shine Qur'ani shine zikiri mafi girma, ba kamar Qur'ani. Idan jahilai irin su Shehu Tijjani ko zindiƙai sun saba wannan ijma'i na musulmi, Ibn Taymiyyah ya ce kada ma a waiwaye su, kada ma a tsaya ana kallon su. An san zindiƙai ne dama, an san ba su da alaka da addini. Ibn Taymiyyah ya ce, amma kuma sai Ibn Taymiyyah ya wani jawabi mai mahimmanci. Akwai guraben da manzon Allah ya hana karatun Alƙur'ani, ya ce a yi zikiri. To a nan wurin ba za ka dogara da cewa Ƙur'ani ya fi kowane zikiri ba, sai ka ce Ƙur'ani za ka karanta, kama a ruku'u da sujjada. A ruku'u da sujjada me ake yi? Me manzon Allah ya karantar? Zikiri, zikiri, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim a ruku'u, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la a ina? A sujjada. To in ka ce tunda dai Qur'ani ya fi kowane zikiri, to ni a ruku'u da sujjada ma Qur'ani zan dinga karantawa. Wannan daidai ne? A ba daidai ba ne, saboda a nan ya ci karo da karantarwar manzon Allah, ya ci karo da hannun manzon Allah. To shine fa bayanan da Ibn Taymiyyah yake yi a nan. Sai yaron ya ce wai Ibn Taymiyyah ya ce Qur'ani ya fi zikiri. Ku ji dan iska. Kun san dalilin da yasa yaron yake tsoron zama da mu? Jama'a, kun gane me yasa yaron yake tsoron zama da mu? Wannan shine dalili. Ibn Taymiyyah ce summa ruku'u was sujudu yunha fihi an qira'ati alqur'ani wa yu'maru fihi bizikr. An hana karatun Qur'ani a ruku'u da sujada, zikiri ake yi. To in ka zo ka ce nan a ruku'u az-zikru afdalu min alqur'ani, a ruku'un ka ce zikirin ruku'u yafi Qur'ani, me mai ma'anar wannan maganar? Kana nufin bai ma halatta a karanta alqur'anin ba, kana nufin laisa mashru'an, ba abin da shari'a ta zo da shi ba ne karatun Qur'ani cikin ruku'u. Bari ku ji, Ibn Taymiyyah ya ce wa kadhalika dhikru wad du'a fi tawafi wa Arafa wa nahwihima. Kama zikirin da zaka yi kana dawafi da addu'o'in da zaka yi in kana dawafi baina ar-rukunil yamani zuwa ar-rukunil zuwa al-hajar al-aswad, daga rukunul yamani zuwa al-hajar al-aswad, me ake cewa? Me manzo Allah ya karantar da mu? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In ka baro rukunul yamani zuwa har ka kai hajarul aswad, abin da ake so ka dinga faɗa kenan: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ina fata muna fahimta. Sannan ba inda aka rawaito karatun Qur'ani manzo Allah yana dawafi yana karatun Qur'ani. To da haka zikiri da addu'a shine abin da aka rawaito manzon Allah yana yi a dawafi da farfajiyar Arfa, ranar Arfa. Nan ma ba mushafi manzon Allah yake sawa ya ta karatun Qur'ani ba, addu'a manzon Allah yake yi da zikiri. To da haka abin da manzon Allah yake yi a waɗannan gurabe shine abin da zaka yi. Ba za ka ce tunda Qur'ani ya fi kowace addu'a, ya fi kowane zikiri, to diddi zan canja abin da manzon Allah ya karantar in mai da shi Qur'ani. Ba daidai ba ne. Shine fa bayanin da Ibn Taymiyyah yake yi. Sai yaron ya ce wa Ibn Taymiyyah shi ma ya dace da Shehu Tijjani. Wai da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi ta fi Qur'ani, wai Ibn Taymiyyah ma ya ce. Ka da ina kusa da kai da ina ba da muna fahimta. Yace wa kadhalika al-adhkaru al-mashru'a mislu ma yuqalu inda sama'in nida. In ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, wace sura zaka karanta? Tabbar da ko ilafi? Eh, me manzo Allah ya karantar da mu? In ka ji ana abin ana kiran sallah, faqulu misla ma yaqul. Abinda mai kiran sallah yake cewa shi manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce ka maimaita. Haka ne?
Wa dukhulil masjid, in zaka shiga masallaci, wacce addu'a manzon Allah ya karantar? Karatun Qur'ani ne ko addu'a ce? Addu'a ce. To Ibn Taymiyyah ya ce in dai an samu karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani gurbi, in ana kiran sallah me ake cewa, in zaka shiga masallaci me zaka ce, in zaka shiga gida, wa dukhulul masjidi wal manzili wal khuruj minhuma, shiga masallaci da fitowa daga masallaci da shiga gida da fitowa daga gida, duk waɗannan abubuwa suna da zikiransu. Wa inda sama'id dika, har akwai zikirin in ka ji zakara yana cara, akwai zikirin da zaka yi. Ko wal humur, in jaki yayi kuka akwai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, wa nahwi zalika, da makamancin haka. To kayi wannan abin da manzon Allah ya karantar shine mafifici sama da kace zaka bar abin da manzon Allah ya karantar kace zaka karanta Qur'ani. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa nahwu zalika afdalu min qira'ati al-Qur'ani fi hadha al-mawtin. A waɗannan gurabe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da addu'a ko zikiri, to yin abin da manzon Allah ya karantar ya fi ka ce za ka ajiye abin da manzon Allah ya karantar ka karanta Alƙur'ani. Tare da cewa ƙa'ida tabbatacciya karatun Ƙur'ani ya fi komai, karatun Ƙur'ani ya fi kowane zikiri, karatun Ƙur'ani ya fi kowace addu'a. Amma in aka samu karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta keɓance wani gurbi, wani bigire, ta koyar da wani zikiri ko wata addu'a, to wannan abin da manzon Allah ya karantar ya koyar shi ya fi komai, shi za a yi a nan wannan bigira. Yanzu wannan magana ta Ibn Taymiyyah tana da alaka da maganar wannan zindiƙin. Anna salatal fatih lima ughliqa afdalu min alqur'ani. Na ba ku shawara yan Tijaniya, magana ta ƙare. Idan kuna so ku gamsar da duniya cewa kuna da yaro da kuke ji da shi, to wallahi duniya ba za ta gamsu ba sai ta ga ya amsa goron gayyata ta. Idan kuna so ku gaya wa duniya cewa kuna da jarumi ko kuna da jarumai a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya, wallahi duniya ba za ta gamsu ba sai duniya ta ga waɗannan jaruman naku sun amsa goron gayyata ta. Amma in suka ci gaba da tsoro na kama ajalinsu, haka yaron yake tsoro na, yanda yake saɓani da ni, kai ka ce ni ne mala'ikan da zai karɓi ransa, kai ka ce ni ne aka ce masa wannan fa shine ajalinka, kar ka yadda ko inuwa ɗaya ku haɗa. Wajen shekara 4 ko 5 har yanzu ba mu taɓa haɗuwa inuwa ɗaya ba. Duk yanda na kafa tarkuna na sa na tare, na tare ta can, na tare ta can, haɗu da shi, sai ya san yanda ya abin nan ya fita. In kuna so ‘yan Tijjaniya ku gamsar da duniya, kuna da jarumai, kuna da waɗanda za su iya kare addinin Tijjaniya, to za ku iya gamsar da duniya idan kuka kawo waɗannan jaruman naku suka zauna da ni. Wallahi magana gaskiya nake gaya muku, wallahi duk duniya sai ta gamsu in dai kuka kawo su suka zauna da ni, aka buɗe littattafan nan aka karanta, duk duniya za ta gamsu wallahi. Saboda iskanci, kun ɗauko fasikin yaro maƙaryaci shaiɗani yana ƙarya mara tsoron Allah, ya ɗaga littafi yana nunawa a shafin da yake karantawa. A nan ne fa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce babu wani salati da ya kai salatul Fatiha, da ya kai salatul Ibrahimiyya. A nan ne fa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya faɗi maganar. Kaga fa shi fa nan ya karanta nan sama ɗin nan, nan ƙasa kuma Albani ya ce wa alam anna an-naw al-awwal min siyaghi salati alaihi sallallahu alaihi wa sallam. Albani ya ce kaga nau'i na farko, wa kadhalika an-naw'u rabi, da nau'i na huɗu da muka kawo, huwa ma allamahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ashabahu. Wannan shine salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa sahabbansa. Sai ya ce lamma sa'aluhu, lokacin da suka tambaye shi an kaifiyati salati alaihi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ya koya musu wanne lafazi za su yi amfani da shi su yi wa manzon Allah salati, sai ce wa qad istudilla bidhalika ala annaha afdalul kayfiyati fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Albani ya ce da wannan aka kafa hujja cewa salatul Ibrahimiyya ita ce salati mafifici mafi daraja Mafi ɗaukaka wanda ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace li'annahu la yakhtaru lahum wa kadhalika li nafsihi illa al-ashraf al-afdal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zaɓa wa kansa ba, ba zai koya wa sahabbansa ba, sai abin da yafi kowanne. Kun gane? Yace wa min thamma sawwaba an-Nawawi fi ar-Rawda annahu law halafa la yusalliyanna alayhi sallallahu alaihi wasallam afdal as-salah lam yabirra illa bi tilka al-kayfiyya. Shi yasa Imam an-Nawawi ya kawo a cikin Rawda, duk wanda ya rantse da Allah ya ce zai yi wa manzon Allah salatin da yafi kowanne salati, to rantsuwarsa ba za ta taɓa kuɓuta ba sai yayi salatul Ibrahimiyya. Nan fa ya sa hannunsa ya tare nan ya karanta sama. Ba Yahudan yaro maƙaryaci mara tsoron Allah, wanda kuke amfani da shi dai dan tattare jahilan da suka rage suke ba da sadaka ga shehunanku. Ana amfani da wannan ɗan iskan yaro dan tare 'yan jahilan da suka rage, 'yan jahilan da suka rage waɗanda suke abin nan summun bukumun umyun, baƙaƙen jahilai wanda suke ga sunan arri'a minan nasi, alhamajur ri'a'u. Ina fata muna fahimta. 'Yan inna rududu, ina fata muna fahimta. 'Yan kiɗanka na jiyo cikin mutane su suka rage fa a Tijjaniyar, kuma ba ta yadda za a iya tare su, su ma sai an yi amfani da irin waɗannan fasikan yaran. Sai an nemo fasikin yaro wanda rashin tsoron Allahnsa zai iya yin haka, ya tare nan ya karanta iya saman, sai ya buga ya ce Albani ma ya ce irin magana Shehu Tijjani. Ina ba da muna fahimta. To wannan shine magana. Jama'a, mun sanar za mu karatu, muna da karatu a wani masallaci bayan magariba zuwa isha. Muna idar da sallar isha'i kuma za mu wuce gidan rediyo. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.